Na san daɗin maɗigo kashi na 10. Gani yadda Maryam ta yi mugun tsorata da shi, ta kame waje ɗaya ga jikinta na ɓari. Ya saka mata Marwan ya saki mata fuskar shi dab da tata. Ya kame lallausan hannunta ɗaya yana wasa da su, hannunsa ɗaya saman kyakkyawar fuskarta. A hankali cikin wani yanayi na tsananin ƙauna ya ce, "My pretty, kina jin yunwa? Ga ciwon ciki ga tsoron mijinki ko? Ki amsa min ko na sha mintinki mai suga." Ya faɗi cikin wani irin salon magana yana fesa mata iskar baki. Yana gogan mata sajen fuskar shi yana lumshe mayun idanunsa. Maryam bugun zuciyarta ne ya sananta masifaffen tsoron Marwan ya kama rasata. Fashewa ta yi da kuka cikin fisgo da numfashinta, wanda barazanar ɗaukewa haɗi da shiɗewar da ta fara yi ta ce, "Don Allah ka min rai, ka yi haƙuri ka rabu da ni. Ka bar ni cikin da kamin ya isa. Ni marainiya ce. Babana ya mutu ya bar ni. Yanzu kake so na yi abin kunyar da ka aikata gare ni, da wane idanu zan kalli jama'a? Na yi cikin shege, wayyo ni Mairon baba na ga ta kaina." Ta ƙarashe maganar tana kuka wiu wiu wiu. Marwan ganin kuka yayi yawa ya sa ya ɗora tattausan hannunsa saman ɗan ƙaramin leɓen ƙaramin bakin nata wanda yake masifar so. Dan ya kisima yanda zai ringa da shan minti da shi. Ya ɗora baki saman kunninta cikin yanayi na zallar ƙauna ya ce, "Wow, ashe har na miki ciki, amma abin ya min daɗi sosai. Ki yi haƙuri my pretty, ni ne zan aure ki. Maganar mutanen gari ki share su kawai, ba a iya musu mutum ba a masa daidai. To me idan an ganki da cikin mijinki, auren ki fa zan yi. Ai wannan ba ƙaramar dama na samu ba. Auren my pretty na fa ta sauƙi. Wai dama haka kike da wayo? Har kika gane idan an riƙe hannu ko runguma ana ciki? Maganar ki marainiya ce, ki bar ta. Ina tare da ke. Idan Marwan na da rai ki saka ranki Maryam ba za ta taɓa maraice ba. Zan fifita ki fiye da kome. Zan ba ki rayuwa mai kyau, zan so ki fiye da kowa da kome a duniya. Zan shayar da ke giyar soyayya, zan naɗa ki sarauniyar matan duniya, my pretty na." Ya faɗa ya janye hannunsa daga bakinta. Ya ɗago ya janye daga kusanta ya kalle ta ta yi mikis ta ƙyale sai sauƙi ajiyar zuciya take. Ta nesa idanunta sai zuciyarta da take bugawa da ƙarfi. Magunguna ya shiga duba ya saka ya haɗa mata da wasu allurai biyu cikin drip. Ya zauna dab da ita ya saka mata a hankali ya ce, "Kar ki kuskura ki motsa daga inda na bar ki ko ki yi ƙoƙarin cire karin ruwan ki ce za ki gudu. To yau cikin yaya tara zan miki. To yau cikin yaya tara zan miki." Ya faɗa yana shafa fuskarsa. Ya nufa ƙofar fita ya buɗe ƙofar ya fice ya rufo daga waje sai lokacin Maryam ta buɗe idanunta. Tana kallon ƙofar ta fashe da kuka ta ce, "Wayyo Allah na. Na ga ta kaina, wannan wane irin mutum ne? Tunda ba aljani ba ne shikenan ya min cikin shege. Zan haifi ɗan Balarabe. Wannan Balaraben ba shi da kunya. Allah ka kawo min ɗauki. Ni dai ba zan auri ƙaton maras kunya ba. Kuma Balarabe gashi ƙato. Ni ina nan ina auren ƙato, ina 'yar yarinya ta. Wayyo innata, wayyo babana mai sona daga tafiyarka. Allah ya kawo min azzalumi cikin rayuwata, Allah ka min mafita." Haka Mairo take ta sambatu ba ta son Marwan tunda ya mata cikin shege. Marwan yana fitowa daga room ɗin ya haɗa idanu da su Uwaida sun yi cirko-cirko suna zazzaro idanu. Face ya haɗe ya zuba hannunsa cikin aljihunsa ya sadda kansa ya wuce su. Uwaila ta ce, "Yaro ka ji tsoron Allah. Me kama marainiya Allah gatanta, gata nan kuma mara lafiya." Marwan ya dawo baya cike da girmamawa ya ce, "Wallahi ba zan cutar da Maryam ba. Taimako take buƙata, ku bani 30 minutes na gama mata duk abin da zan mata. Ina kan hanya ne amma ba zan tafi ba. Sai na ga lafiyarta na kuma nemi aurenta wajen magabatanta zan tafi." Yana faɗin hakan ya nufi farfajiyar asibitin ya shiga motarsa ya fice daga asibitin. Baki ɗaya suka shiga tafa hannunsu suna mamakin rashin kunyar da wannan yaron yake yi. Ɗakin suka nufa Inno tana murɗa handle ɗin ƙofar suka ji a rufe ga ana jiyo kukan Mairo. Hafsha ta ce, "Wannan meye nufinsa jama'a?" Sailuba ta ce, "Wallahi ba mu sani ba. Mu leƙa mu ga ko su Lawan ɗin sun taho ko ƙofar sai an ɓamɓare ne." Fitowa suka yi farfajiyar asibitin. Suna rarraba idanu ƙarshe suka fito waje bakin gate. Suna jiran ta idan Lawan zai ɓullo ya sanar da 'yan sanda.
Ɓangaren Lawan kuma kai tsaye police station zuwa ya yi masu bayanin kome lokacin an tafi kamo wani ɗan motar da aka ce ya zauna yanzu za a kawo motar sai su je kamo shi. Haka Lawan ya zauna yana jira. Marwan yana fita ya shiga yawan neman inda zai sami kaji ko gasasshen nama bai samu ba, da ƙyar ya samo juice da biskit chocolate. Ya je wajen masu shayi ya siyo mata tea mai kauri da zafi ya sha madara a babban cup har kuɗin cup ɗin ya biya aka dafa mata indomie da ƙwai aka soya bread da ƙwai da daban aka jujjuya a plate aka haɗa masa su a tire ya biya komai don ba zai dawo ba. Mai shayin ya yi mamakin kuɗin da Dr. Marwan ya bashi ya linka wanda ya sayi kayan. Tun daga nesa ya hango su a ƙofar gate sai ware idanuwa suke. Marwan ya ƙare masu kallo ya saki guntun smile yana cije baki ya kawar da kansa daga kallonsu. Yana on a can kasan ya ce su fa sun ɗauka wani abu zan ma 'yarsu. Gate aka buɗe masa ya shigar da motarsa ya yi parking ya fito daga cikin motar ya haɗo mata ɗan ledar juice ɗin ya ɗora saman tire ya rufe motar ya bar wayoyinsa a ciki ya juya ya nufi cikin asibitin. Kukanta ya ringa ji lokacin da ya iso bakin ƙofar. Ya ajiye tire ya sa key ya buɗe ƙofar ya sunkuya ya ɗauki tire ɗin ya shiga ya maida ƙofar ya rufe da key. Jin motsin buɗe ƙofar ya sa Mairo waigowa tana shishsheƙar kuka. Suka haɗa idanu da Marwan ta kau da kanta. Da azama ya iso bakin gadon ya janyo kujerar ya ajiye tire ɗin ya zauna bakin gadon. Fuska ba walwala don kar ta masa musu ya ce ke yi ma mutane shiru ko na cinye ki wallahi. Ya faɗa yana cire mata drip yana rankwafo ta ya kama ta ta zauna. Idanunta rufe ruf take buɗewa ta haɗiye kukan. Ji ta ya ɗauke ta caɗak kamar 'yar bebi. Ya nufi toilet da ita. Ƙananun kyawun idanunta ta buɗe cike da tsoro ta ce wallahi zan yi komai da kaina na fasa kukan. Marwan bai kula ta ba sai da ya kai ta har toilet ya dire ta ya dago da kanta a hannunsa ya ce my pretty kalle ni. Ita dai Mairo bata san me wannan pretty ba. Kallonsa dai ya ce ta yi ta ɗago jikinta na ɓari ta ɗan kalle shi. Ya watsa mata wani shu'umin kallo yana wani ararta cikin sare gida ya ce oya ki maza ki kintsa ki fito. Na ji bakinki na wari ki ɗaure ki wanke har can ƙasan ma na tsaftacaccen dan ni mayen wajen ne zan ringa shan abina duk safe da shi zan yi breakfast. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanunta yana jefa mata wasu irin kibiyoyi masu zafi masu dafi ya sake ta ya fice. Mairo kuwa sam bata gane me yake nufi ba sai warin bakinta da ya faɗa. Hawaye ya wanke mata fuska tana ciza baki cikin sanyin murya ta ce ban yafe ba kullum sai na wanke bakina ga gawayi da gawayi tas har ma farin haƙora ake ce min sai a gida da islamiyya amma wannan Balarabe ya ce min bakina tsami yake. Ta ƙarashe maganar tana zubar da hawaye. Ta kunna famfo ta fara dirje bakinta ta wanke fuskarta ta ɗauro alwala ta fito kamar wacce ƙwai ya fashewa jikinta. Duk ta ji sauƙi ba kamar ɗazu ba da take ji azabar ciwon ƙafa. Rakuɓewa ta yi ta laɓe kanta a ƙasa. Miƙewa ya kamo hannunta ya zaunar da ita bakin gadon. Ya zauna ya buɗe tea ɗin a cup mai murfi ya kai ya ce mata ta sha. Kai ta girgiza tana wasa da yatsun hannunta ta ce Abba na da innata sun hana ni amsar abu a wajen namijin da ba muharramina ba. Ni dai bana sha na ƙoshi kuma ban yi sallah ba. Marwan ya ji daɗin abun da ta yi ya san ko bazan yarinya akwai tarbiyya amma don ya samu ta ci abincin cikin izza ya ce kina musu zan miki cikin kirki yanzu. Na san hakan ne ya sa aka hana ki mu'amala da maza. Bayan haka ai ke kin yi ƙarama da fara amsar abu a wajen namiji amma ni dole ki amsa har wajen babbar haja zan baki kuma ina da yaƙinin za ki iya amsarta. Oya my pretty buɗe bakinki. Ya faɗa yana kafa mata cup ɗin a bakinta kai ta girgiza ya buga mata tsawa ba shiri ta buɗe bakinta cike da tsoronsa. Yana bata tana sha sosai take jin daɗin shayin duk da tana tsorace. Sai da ta sha kusan rabi ya ajiye ya ɗauki plate ɗin indomie da ƙwai ya saka hannu yana bata a baki. Mairo da son abin da ya shafi taliya. Mairo da son abin da ya shafi taliya bare ta ji ƙwai ai kuwa sosai ta zage yana bata a baki tana ci tana tanɗar baki. Yana haɗa mata da biredin da aka soya da ƙwai sai da ta ga za ta ƙware cikinta a sakalce ta ce Balarabe na ƙoshi. Marwan ya zura mata Marwan ya zura mata kallo kawai yana ta kallon ta ya ce, "Oh." Idanuwa ta waro tana hawaye ta motsa za ta miƙe ya riƙe ta. Kuka ta saki dole ya bar ta ya sake ta ya ce, "To ya isa na bari yi shiru. Za ki iya kai ni gidanku yanzu Mairo?" Cikin zumuɗi ta ga innarta ta ce, "Eh zan kai ka." Marwan ya miƙe ya je toilet ya wanko hannunsa ya zo fice cikin sauri ya rufo ƙofar. 2 minutes sai gashi ya dawo ɗauke da darduma. Mairo da idanu take bin sa. Ya cire rigar shaddar nashi sai singlet ya tsaya a gabanta ya saka mata rigar ba tare da ya saka mata hannu ba. Ya ja mata ta rufe mata kanta. Ya kama hannuwa ya sayar da ita gaban darduma. Ta kalli alƙibla ya ce, "Oya rama sallar asuba ɗin." Mairo ta kalle shi ta kau da kanta gabanta na faɗuwa. Saboda yadda ke ganin faffaɗan ƙirjin shi a waje ga abun gashi ga shetin nipple ɗinsa na waje. Zuciyarta sai buga take yi. Ta tayar da sallah wani irin fitinannen daɗaɗɗen kamshin Marwan ya baibaye mata hanci na jikin rigar da ya saka mata. Marwan kuwa ganin ta tayar da sallar ya sa ya fito da magunguna ya ɓallo su yana jiran tana gama sallar sai a bata. Ta an gama ya ga tana addu'a tana kuka ya matso ya sunkuya ya kama ya riƙe gefenta ya mayar jikinsa ya manna gefenta yana buga bayanta ya ce, "Sorry my pretty." Ya faɗa yana ɗago kanta ya zuba mata magani a bakinta tana ji tana sha. Kaɗan ma ya ɗauki juice ya ɗan ɗauki juice ya bata. Ya buɗe juice ɗin ya kafa mata a baki. Ba musu ta amsa ta sha. Ya manna mata ɗan sumba saman lallausan gefen kumatunta ya janye ta ya kama ta ya zaunar da ita a bakin gadon. Ya haɗa kayan waje ɗaya ya sake duba ta ya ɗauki sauran magungunan da alluran ya zuba a leda. Ya ɗauki dardumarsa ya kama hannunta ya ɗago ta da sauri ta kalle shi. Suna haɗa idanu ya mata wani irin kallo yana lumshe mata lallasassun idanunsa. Ta sadda kanta tana hawaye, hawaye ya goge mata ya ce, "Oya mu je gidanku bayan mun gaisa da mom ɗinmu sai na ɗaura miki drip. Na nuna musu maganin ki kina sha kan lokaci. My pretty haka za mu tafi kanki ba ko ɗan kwali." Ya faɗi yana jan hannunta ya buɗe ƙofar suka fito. 'Yan gidansu ta gani sassaye ta fara ƙoƙarin fisge hannunta. Ya ƙi sakinta ya kalle su ya ce, "Yauwa anty mu je can gidan zan yi gaisuwa. Zan neman aurenta ne." Ya faɗa ba tare da damuwar kome ba. Yana ja da ita ya nufi farfajiyar asibitin. Huwaila ta ce, "Wannan duniya ina zaki da mu? Me duniya ta zama ne? Shi wannan Balaraben ne wata ƙasa ne jama'a? Ba kunya fa al'amarinsa." Sailuba ta ce, "Anty mu je kawai don Allah mu ga iya gudunsa." Inno da Ajjo tuni sun bi bayan shi. Marwan suna zuwa tsakiyar farfajiyar gidan. Baba Lawan suna shigowa da motar 'yan sanda. Marwan ko da ya ga motar ya sha jinin jikinsa. Matan nan suke kai karansa wajen motarsa. Ya nufa da Mairo tana ta hawaye amma ba ta yi yunƙurin janye hannu ba saboda riƙon da ya mata. Gaban motar ya saka ta ya ɗora mata ledar maganinta. Ya rufe ƙofar ya zagaya ya shiga. Ya zauna mazaunin direba bai rufe ƙofar ba. Ƙafarsa ɗaya waje ya waigo ya shafe fuskarsa ya ce, "My sweet pretty, ya cikin kin fara laulayi kuwa?" Mairo ta kame waje ɗaya ta kau da kanta. Ita fa yanzu ta fara ma jin wani ta fara jin kawai bashi da hankali ne. Lawan kuma idanunsa ya sauka kan Mairo tana riƙe da hannun yaron da ya taimake su har lokacin da ya shigo motar da ita. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Alhamdulillah, wannan kyakkyawan yaron ya taimaka mata." Ya faɗi yana kallon su Inno. Sai haɗa ƙafafu suke suna biye da Marwan. Motar 'yan sanda tana gama fakin suka fito. Lawan na gaba suna bin sa. Wajen su Abshe suka iso. Huwaila ta ce, "Yauwa Allah mun gode maka. Baban yara gashi nan wallahi sai an gwada Mairo idan bai mata wani abu ba." Don rufe ƙofar yayi sai kukanta ke jiyowa. Lawan ya ce, "Au, daman doctor ne da kansa kuma tsakanin ku da Allah wani abun ya ma Mairo? Shi ne fa ya taimaka mana jiya." Wani ɗan sandan ne ya ce, "Mu ba surutu muke so ba in wanda za a kama ɗin." Lawan ya ce, "Ina zuwa yallaɓai." Ya faɗa yana isa wajen Marwan ya tsaya bakin motar ya ce, "Yaron kirki mai kama ƙanwar taka ne?" Mairo na jin muryar kawunta ta fashe da kuka ta fara ƙoƙarin buɗe motar. Marwan ganin Lawan ya sa ya fito ya buɗe ma Mairo ya kama hannunta ta fita ya isa gaban Lawan ya damƙe musu hannu. Mairo ya ce, "Baba ina kwana, wallahi babu abun da na mata ba zan cutar da ita ba. Saboda ina son ta a shirye nake zan aure ta ko da gobe idan kun amince. Za mu zo da iyayena." Abin da ya sa kuma suka ga kamar Na kwamushe ta ne. Nan ya bashi labari yanda ya tsinci Maryam ɗin a can hanyar bare gari tana cikin halin jinya ya maido ta hospital. Lawan ya haɗa su ya rungume yana ma Marwan godiya ya ce, wallahi tun da suka ce kai ne na ji a jikina zai yi wuya ka cutar da ita saboda na yarda da tarbiyyarka. Na gode, Allah ya maka albarka, amma aure kuma ka ce baka ga yarinya ba ce kuma 'yar ƙauye, kai ko ka ga ɗan birni ka ga ruwa biyu, Fulani da Larabawa ko? To mu je dai can gidan ka ma mahaifiyarta gaisuwa. Amma mahaifiyata ya ce sai ta yi shekara 16 zai aurar da ita. Yanzu tana da shekara 14, ka ga amana ce a gare ni, ga ta 'yar ƙarama. Marwan ya ce, don Allah baba kar ku hana ni ita, bana son munanan abu ya biyo baya ko wata ƙaddara, tabbas ina son Maryam baba, kar ku ce na yi rashin kunya. Aurenta shine alheri na ma na muku alƙawarin bata rayuwa mai kyau fiye da yadda kuke tsammani. Baba Lawan ya janye jikinsa yana riƙe da Mairo wacce take faɗin bana son sa ƙauna ni a kai ni wajen innata.